Ko malami ne shi ma mai karantar da al'umma, kuma abokin Malam Tijjani Yusuf, su ɗaliban su Malam Ibrahim Disina ne da Malam Sha'ayau. Na'am.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. بعد السلام عليكم ورحمة الله. Kamar yadda malam ya ambata, mu godiya ce kawai ka faɗi kalma ɗaya ko biyu, yana nufin ka da alkhairi, yana son ka samu ladan abin da ka faɗa, kuma yana zata maka alkhairi akan abin da kake karantarwa. So gaskiya wannan gayyata ni kai na ban san da ita ba, ban san kuma yana yin abin ba, amma musadafa masallacin da muke tare da shi yana darasi, ni ma ina darasi. To sai zo kawo uzuri akan zai yi tafiya. So bayan ya kawo uzuri, sai na tashi nake tambayansa akan maganar studio namu da ake ginawa a Bauchi Sabo. Sai ce a darasi na ma liman masallacin ya riƙe, za mu tafi da shi Adamawa. So alhamdulillah muka ja haza muka taho. So hakika ne abin da na zo na gani, wato abin ya burge ni. Zan ce daga cikin abubuwan da suke faruwa, shi kansa malamin tafiya na da shi da muka yi yanzu, na fahimci kamar ya samu ci gaba sama da yadda da muka san abubuwansa. Abin da ya sa na ce ya samu ci gaba shine shekarunsa sun karu a kan da, saboda lokacin da ya dawo shi, kaga Malam Sha'u da ni da Malam Tijjani Guruntum da sauran ɗaliban muna group study ne kafin ma ya tafi jami'a ɗin. So har Allah ta'ala ya sa ya samu admission. Lokacin da ya samu admission ina Abuja. Yadda malam yake ce sun je airport da jaka da waye, a ɗaki na suka kwana shi da Malam Ibrahim Disina ɗin. So a lokacin mu irin tsarin karatun da muka yi, ni mutumin ƙauye ne, karatu ne a gida a wajen mahaifina. To rikici irin namu na Izala, sai aka ce to matata an kashe aure na, ta je ta auri wani, ni na zama ɗan Izala. Cikin dare aka kore ni na bar gidan, sai na dawo Bauchi na zauna wajen wana. Daga nan dai na fara karatu kuma. Amma a gida ɗin ma, kafin bar gida na yi mutasar mujalladi na farko, tunda na fara karatu wajen mahaifina ne dama duk karatun da na yi, tun daga ƙawa'idi, Ahadari da Iziya da Risala da har na zo Askari da Muktasar ɗin da Ishiriniya, duk a gabansa na karanta. Su na fara mutasar da muƙama lokacin da na shigo cikin gari. So har na tafi a Islamic kuma muka je muka yi karatu a Jos. So hakika karatun da muka yi ɗin karatu ne kaman mun ɗebe shi ne a sama, saboda duk mutumin da bai yi karatun wannan ibtida'iya na farko, jiniya, high Islamic ɗin nan ba, bai samu ainihin mabadi na karatu ɗin ba. Daga kai na kan mu set ɗin mu aka fara 6334, don mun je mu yi wannan high Islamic ɗin mai shekara 4 ne. To sai abin ya canja aka ce 6334. So haka dai muka bubbuga karatu. So su masu neman karatu su tara ne, so mu ko masu neman mu tara ne a cikin littafi. So in ba littafin muka ɗauka ba mu da wayo, amma su da su iya zama ba littafin su karantar sakamakon yadda suka dinga haddace abubuwa ɗin. So alhamdulillah su biyun nan su suka ce in dawo in bar Abuja in dawo in zauna a wajen Malam Idris, saboda shi Malam Sha'u shi yake taimakon Malam Idris a lokacin a karantarwa. So ni in dawo jikin san zauna, tun da shi ya samu tafiyan Jami'atul Islamiyya, sai mu zauna. To da na dawo sai na su Malam Gurumtun ɗin da sauran muka zauna. Abin gatar da ya mana Malam Sha'u shine da ya dawo, to da wani usulul fiqh da wani abin da ya karanta na abin na shari'a, duk wani abin da ya sani haka zai tara mu, zai dinga bi da mu, kowa sai ya photocopy ya bashi muna karantawa. So har sai an je iyayen da aka tsaya ce to nan muka tsaya a syllabus, shikenan sai koma. So in ya dawo da aƙida da me, haka muka dinga karatun da shi har ya gama jami'a, ya dinga ba mu. To ya sa mu a wajen mu uba ne. To lokacin muka yi ta tare shi Malam Ibrahim Disina akan ya zauna ya irin wannan din. To ashe shi kuma akwai abin da Allah ya sa zai je wa mutane wanda zai amfani mutane, shine harkar Sunna TV ɗin nan, wanda tsakani da Allah Wato zan kwatanta aikinsa da na aikin malam ne. Abin da ya sa na ce zan kwatanta aikinsa da na malam, ɗan bambancin su kaɗan ne. Shi malam, wannan aya cikin Alƙur'ani da Allah ke ce in tansurullah yansurukum, shi ya fahimci ayan da kyau. Wasu ɗalibai hala sun gane, wasu ba su gane ba. Ya fahimci ayan da kyau. Shi ko Malam Ibrahim Disina da ya tashi shi, so sai ya fara ne da ainihin wato kariya, shine samun yadda zai yi wa Allah aiki ɗin. Shine duk harkar da kake a Najeriya, in baka da komai a hannunka, baka da mutunci. To sai fara neman abin da zai tsare mutuncinsa da na malamai, shine harkar Sunna TV ɗin. Wallahi Allah shine shaida akan abin da nake faɗa. Ba don Allah ya nufi tabbatar da abin da zai amfane mu gaba ɗaya ta hanyar Malam Ibrahim Disina a Sunna TV ba, wallahi da Sunna TV ta zama tarihi. Ba ya kadda ba a mata ba a cikin gida. An sha wuya ƙwarai da gaske. To amma mun gode ma Allah, yanzu ya kai ga alhamdulillah, duk wani tahaddi, duk wani hari da za a kawo ma Sunna TV, insha Allah Allah ya tseratar mana da ita. Kuma in ka dubi yadda yake zaɓen maluman da yake sakawa, kai ka san wa'inda yake sakawa ɗin, ba wanda za ka cire a ciki ka ce wannan bai cancanci hawa inda ya je ya zauna ɗin ba. Mun gode ma Allah da wannan ni'ima. Kafin yanzu sai ya dawo kuma ya zauna yana karantarwa. Don yanzu yana karantarwa, don yanzu wannan zaman da na gani shaida ne akan yanzu ya zauna yana karantarwa. Don inda ne wallahi kuka same shi sau ɗaya, to sai kin wata 6 ba ku gan shi ba. Shida, sai kun wata 6, wani kun shekara ya fara darasin sai zubar sai tafi. To mu kan da mun ɗauka yaranta ne, to amma shi akwai abin da Allah ya yanzu sai abin ya bayyana. To alhamdulillah, fassarar na malam kuma wanda suka gane shi kenan, wanda ba su gane ba kuma mu bar shi a haka. Ko a fassara? Abin da na fahimta zuwa na nan, yadda na fahimci yadda malam yake da mutane, wallahi Allah shine ya san halin da yake ciki da zuciyar shi. Amma ni ina kwatanta shi da yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tsara. Farkon zuwansa Madina me ya fara yi? Masallaci. Haka ne? Malam a gidan haya yake. Dakin ɗin da aka yi na wannan santan kawai ta isa, kuɗinta kawai ya isa ya sa malam gida. Dakin ɗin kawai ya isa ya saya masa gida. Wanda za ka buɗe gate ka faka motar ka, ka tambaye shi, malam na zo ne da ɗan matsala ta haka da sauransu. Dakin ɗin kawai. Haka ne ko ba haka ba ne? Amma yana gidan haya. Bai fara da kansa ba, sai fara da ainihin Allah ɗin. Wannan tunani ne mai kyau. Amma kai baka da wannan tunanin, to wallahi in iya abin da kuke karanta a gurin malam littafi ne, to wallahi domin na fahimci yadda darasin da aka yi da tambayoyin da ake yi, kar ka ɗauki zallan karatun littafi da abin da ka ƙware a kai shine ka ga yadda malami ya yi a kai don tare shi ko gyara shi. Wallahi ba shine nasara ba a karatu. Me zan ɗauka a jikin shi? Me zan ɗauka a jikin karatun shi? Jikinsa da jikin karatunsa, me zan ɗauka? Wannan shine abin da zai taimake ka a rayuwa. Ni yanzu abin da na ɗauka a gurin shi, wallahi Allah ɗaya ya san abin da nake tun daga zuwa na nake sawwarawa ma ƴan abin da suka rage min na shekaru na. Yanzu ina dosan shekara 60, saura shekara 2 ko 1 in cika shekara 60 a duniya. Amma wallahi abin da nake ji a raina, ina so in Allah ya bar ni zuwa wani lokaci in yi wani abu wadda zan bari a duniyan nan, wannan abin na Allah ne da annabinsa. Ɗan abin da ya saura mini nan, ina fatan wannan abin. Amma ba yanda yake yanzu a shekarunsa, in Allah ya bar mana shi, Allah kaɗai ya san abin da za a samu a cikin garin nan nan gaba. Allah kaɗai ya sani wallahi. To mun gode ma Allah da Allah ya sa muna zuwa muna saurara ma karatu ɗin. Wannan karatun da kake zuwa kake ji, wallahi tallafi ne Allah ya baka. In ya zare wannan tallafin, a mashaya za a tsince ka. Billahi lazi. Allah yana zare wannan tallafin, wallahi ba za a same ka irin wannan gurin ba. Tallafi ne. To shi kuma sunnar Allah shine in ya maka ka gode.
Duk mutumin da yakan tashi cikin dare ya nafila raka'a ɗaya ko biyu ya kwanta, sai ya ƙi neman alfarman zaman abun, to haka Allah zai bashi wata rana ba zai iya tashi ba. Amma duk ran da Allah ya tsaida kai cikin dare ka farka ka tashi ya kai nafila raka'a biyu, to nemi alfarman gobe. Allah ba dabara na ba ne na tashi wannan lokaci ne wannan lafilan, wallahi ba dabara na ba ne, rahamarka ta sa na tashi. Allah ina neman alfarman gobe, ka taimake ni gobe ma in samu ya raka'a biyun nan. In za ka ci gaba da wannan neman alfarman, wallahi za ka tsaya. Amma in kawai tun ka farka shikenan, yau ka karatun Qur'ani, ai wallahi daren jiya na raya shi, shikenan ka raya shi, gobe ba za ka raya ta bai, tunda shi din yana nan. So ni addu'a na dama a duniya na addu'a ne ma ainihin waɗanda suka haife mu, sai kuma mu yi addu'a wa malumanmu wanda suka karantar da mu, sai mu yi addu'a ma waɗanda suka ba mu ‘ya'yansu muke zaune da su a gidajenmu, saboda waɗannan mutane su ma manyan mutane ne. Wanda za ka samu iya rayuwarsu bai taɓa addu'a ma sirikinsa ba, wadan suna faɗa da matar, bai taɓa masa addu'a ba. Kuma wannan alfarma da ya maka, duk duniya in an ce baka da kirki, shi dai ya cire ka ya ce kai kana da kirki. Yana da alfarma akan kai, ya kamata kai masa addu'a. Dole ka tuna shi da addu'a. A cikin tahowar da muke da malam, na ce na yi nazarin wasu abubuwa guda biyu. Wata rana a masallaci muna darasi na tambaya, nake ce don Allah ɗalibai wanda muke karantar da su a masallaci, ce don Allah ina tambaya, yanzu ma dai zan ce ba dan ba ni da lokaci ba da na yi tambayar. In yi tambayar? Don Allah, banda su malam, banda su malam a tambayan, mu ɗalibai. Yanzu na zama kamar yaya a cikin ɗaliban, ni yayanku ne. Don Allah na son tambaya tsakani da Allah, da matarka na gida da kake tare da ita, da matar aljanna, wanne ka fi so? Ban ga wani ya ɗaga yatsa ba ne. Ye? Yawa, kaga wani can ya ce ta aljanna ne. Ta aljanna ta fi na gidan ko? Ye? Ni dai wallahi gara matata da matar aljanna. Wallahi tallahi gara matata da matar aljanna. Matata ta fi mun mata aljanna. In Allah ya mun arziki na shiga aljanna ni da matata, to Allah ya gama mun komi. Misalin da zan baka shine, kana ga ranar tashin kiyama Allah zai ƙirƙiri wata mata da za ta fi Nana Aisha wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ye? Nana Khadija da ta zauna ta haife masa wayannan 'ya'ya, a samu wata mata a aljanna wai sunanta mata aljanna ta fita? Kana ga akwai adalci haka? Allah ba zalimi ba ne kuma ba ya son zalunci. To abin da masu karantarwa suka ce, matarka ta gidan ita matan aljanna zama mata masu mata hidima ne. Masu mata hidima ne. Ta fi su har abada. Ta yi ciki, ta haife, ta yi al'ada, ta bar sallah. An zo an ce ta biya azumi, ta biya azumi. Wannan duk wahalar ta sha na girki da sauransu, ta je kuma wai a ƙera wata aljanna ba ta taɓa sallah ba. Haba jama'a. To wallahi wani in aka ce masa ma za su sadu da matansa aljanna, zai ce shi kan baya so ma su haɗu ko a layi. Wani ma zai ce wallahi na sallama in dai wance ne ko a layin shiga aljanna shi baya so ya shiga da ita. To daga gida ba mu samu mu'amala kyakkyawa da iyalanmu ba. Don Allah. Yasa na ce tun da nake ban taɓa haɗuwa da mutumin da yake mu'amala da matansa irin Malam Ibrahim Disina ba. Ni ba na iya abin da yake faɗa wa matansa. Na girmama tunaninsu. Na ce ni dai ba na iya wannan abin. Wallahi Allah. Na faɗa bisa raha ko ina kuma na faɗa. Girmama su da girmama tunaninsu, matarka ce. Ka tashi shiga cikin gida da abin da Allah ya hore maka, sai ka cire manya-manyan kuɗin sai ka sa su a jihun wando.
Sai ka ɗau 'yan ƙananan sai ka sa a gaban ajiyu, kana zuwa sai ka cire hulanka sai ka saka su a ciki. Tana tambaya sai ka ce duba hulana. Duk abin da ta tambaye ka cikin hulan nan za a bata. Wannan na ajihun wallahi ba za ta san me a ciki ba. Haka ne ko ba haka ba ne? Abokiyar rayuwanka ta tambaye ka naira 20 ko naira 50 ko 100 ya gagara, ka zo ka saya mai abokanka kilishi na naira 1000 ku taru ku ci da fanta kuna sha. Wace irin rayuwa da ya kamata don Allah mu'amalan nan ta farko fa ta gida ta iyalanka ba, wallahi shine ta goma shi. Yau ka alƙawarta ma kanka kawai daga yau ɗin nan na yi alƙawari duk abin da matata ta ina da shi zan mata, kaga kuma yadda shi Allah zai maka. Wallahi sai Allah ya rufa maka asiri. Duk abin da kake jin tsoron sai Allah ya baka kariya a kansa. Saboda arzikinta yana hannunka ne, sai aka kawo ta aka aje, sai ya baka, sai ka hana ta, shi kuma sai ya ƙara maka. To, ku yi haƙuri da ama'a. Malamai dai sun yi karatu, su ne malamai. Amma mu ɗalibai ne muna bin su, muna jin abubuwa ɗin. Qulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu min kulli dhanbin innahu huwal ghafurur rahim. Assalamu alaikum.
To, assalamu alaikum. Ni dai wata waje wa'azi irin wannan. Ka san shekaru wani abu ne, kawai dai abin da tuna ke. Duk ilimin mutum in ba da shekaru da sauransa. Da yake duk ya fi mu shekaru. Saboda haka wannan wa'azi na musamman ne. To amma na bambance dai masu mata da marasa mata a wannan waje. Duk wanda aka ce matarka ta aljanna ne tafi ko ta gida, masu mata daga wanda ya shiru ya rasa me zai faɗa sai wanda ya ce ta gida. To wancan wanda ya ce ta aljanna ne yana tamanin bai da mata. Ko kuma akwai matsala. To amma da malam ya fito da abu wanda suka yi shiru ma sai suka gane yadda abu yake. Ba da sun kasa magana. To Allah ya sa mu dace. Allah ya saka wa da Usman da alkhairi. Mun ji wa'azi ka wanda ba taɓa ji irin sa ba gaskiya. So ku san muhimmancin iyalanku. Kila ma arzikin da kake samu da sababinta ne. Tunda abu yana biyowa hannunka ne, yayi ta ka tsare ta a gida ba ta komai. Kai kake ciyar da ita ka shayar da ita. To maimakon nata din sai ya biyo ta hannunka. To ta yaya kuma za ka dinga sokewa aljihu kada ajiye ɗan kaɗan a hula? Allah ya saka da alheri. To insha Allah za mu kira.